إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Alhamdulillah, muna gode Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu, mamallakinmu, mai juyar da mu yadda yake so, wanda ya halitta mu kuma ya sanya musulmi. Muna gode masa akan ni'imominsa masu ɗimbin yawa a gare mu. Muna roƙo Allah ya ƙara mana su. Bayan haka, kafin cebe ma mai zo, insha Allah, na so in ɗan faɗakar da kaina da ‘yan uwa musulmi, tunatarwa. Ko shi Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Ya manzo sallallahu alaihi wasallam, ka tunatar, kai wa'azi, ka tunatar da musulmi, domin saboda wa'azi, tunatarwa tana amfanin masu imani. Allah ya sa abin da za mu faɗa ya amfane mu. Allah subhanahu wa ta'ala da ya halitta mu, sai ya sanya mana wato manzo sallallahu alaihi wasallama, ya aiko shi da manzanci da risala, shine Alkur'ani mai girma, cewa ga littafi wanda za mu bi. Ya ce: "Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin." Wannan haruffa guda uku na farko, malamai sun faɗa cewa Allah kaɗai ya san abin da yake nufi da wannan haruffa guda uku, wato alifun da lamun da mimun. Zalikal kitab, wannan littafi Alkur'ani da Allah ya saukar zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallama, bancin ya halitta bayansa. La raiba fihi, ba kwankwanto, ba tantama, ba shakka a cikinsa. Hudan lil muttaqin, shiriya ce ga masu jin tsoron Allah. Shiriya ce ga masu jin tsoron Allah. Wato shine guide da turanci, guide. Abin da zai guiding ɗin mutane musulmi. Mun sha faɗa koyaushe cewa misali ka dubi abubuwan da ake yi na Turawa, duk abin da suka ƙirƙira za su yi mashi wani ɗan manual, wani littafi haka. Za a gaya ma ga yadda aka haɗa wannan abin, ko kuma ga yadda za ka yi aiki da shi, ko ga yadda za ka yi operating ɗin shi, in ma na sha ne ga yadda za ka sha, ko menene, in ma gyara ne ga yadda za ka gyara shi. Ko ba haka suke ba? Eh? Duk wani abu da ka ɗauka na Turawa wanda suka yi, jirgin sama ne, jirgin ƙasa ne, mota ce, mashin ne, rediyo ne, agogo ne, handset ne, paracetamol ne, wane ne, turare ne, komai dai suka yi. Za su gaya ma ga yadda suka yi shi, ga abin da suka haɗa suka yi shi, kuma ga yadda za ka yi operating ɗinsa. To haka Allah subhanahu wa ta'ala da ya halitta mu, mu bayansa, bai bar mu haka siddan ba. Ayahsabul insanu an yutraka suda. Shin mutum Yana zaton a bar shi haka kawai. A'a. To shi yasa Allah ya aiko manzanni duka liya kuma nas bil qist, domin mutane su tsayu da adalci da gaskiya su bauta Allah. Allah ce ya ayyuhan nas, mutane baki ɗaya Allah ya kira, ibudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku mutane, ibudu rabbakum allazi khalaqakum. Umarni ne baki ɗaya ku bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccinku baki ɗaya, kowa da kowa, da waɗanda Allah ya halitta gabaninku duka. Umarnin da Allah yake nan ga kowane manzo idan ya zo, cewa ku bauta wa Allah kuma ku yi min da'a. La'allakum tattaqun, tsammanin ku za ku yi imani, za ku ji tsoron Allah. Za ku ji tsoron Allah shine wato ku bi umarninsa. Duk abubuwan da Allah ya ce a yi, a yi ƙoƙari a yi su. Abubuwan da Allah ya hana, a hannu. Ba don komai ba, don amfanin kanmu, don amfanin kanmu ne. Wannan littafi Alƙur'ani da Allah ya saukar, kuma ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya saukar da shi domin ya yi wa mutane bayani, domin ya yi wa mutane bayani, sahabbai ya musu bayani, su kuma suwa almajiransu tabi'ai bayani. Haka dai abin ya kawo gare mu cikin ikon Allah. Ma'ana bayani ne na manzo sallallahu alaihi wasallama da Allah ya saukar gare shi. Kada ku manta, Alkur'ani Allah ya saukar da shi ne ba jumlatan wahida ba, ba littafi a rubuce ba. Yakan aiko Jibril alaihi salam da ayoyi 5, wani lokaci ma 10, wani lokaci sura, wani lokaci abin da ya sawaka, gwargwadon buƙata, gwargwadon abin da ya faru. Domin cikin wannan shekaru 3 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi na manzanci, duk abin da ya kamata ya auku a tsakanin musulmi na wancan lokaci da na baya na yanzu duka ya faru. Saboda haka Allah ya bayyana komai. Allah ya ce ma faratna fil kitabi min shay, ba mu bar komai, ba mu yi sakaci ba daga cikin littafi na wani abu komai. Kuma ila rabbikum tusharu, kuma ku sani duka ga mahaliccinku Allah subhanahu wata'ala muke komawa baki ɗaya. Wanda nake so in kira mutane kaina shine lalle wajibi ne a gare mu, Allah ya ba mu rai da lafiya, ya halitta mu kai shekaru, mu zamanto cewa mun san wannan littafi nashi, wannan Alƙur'ani. Jiya mun san shi, mun zo mun karance shi, mun koye shi, ko mun saurari karatun shi, mun saurari fassararsa, domin shine saƙon Allah subhanahu wata'ala zuwa gare mu. Shine saƙon Allah subhanahu wata'ala zuwa gare mu. To ba mu da wata hujja da za mu aje shi bayan bayan mu ko gefe, ko mu manta da shi, mu ƙi karanta shi, mu ƙi sauraron shi, mu ƙi aiki da shi. Ko ka karanta, dole ka yi aiki da shi, kuma ka je ka nemi malamai na sunna su koyar da kai, ko kai tambaya. Domin me? Domin sai da sanin wannan ne za mu iya bauta Allah subhanahu wata'ala daidai yadda yake so. Ita ibada ba a yin ta a cikin jahilci. Sai mun san Alƙur'ani, mun san menene tsakaninmu da Allah mahaliccinmu, za mu bauta masa daidai. Kuma mun san duka za mu mutu. Allah ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada.
Faman kana yarju liqa'a rabbi, duk wanda yake fatar ya haɗu da mahaliccinsa Allah subhanahu wataala cikin mutunci, cikin imani, duk wanda yake so ya samu Allah da imani da fatar a samu aljanna, ba a samu wuta ba, ba a samu azaba ba. Allah ya kare mu daga azabar shi. Duk wanda yake fatar wannan, kuma na san duk abin da muke fata kenan, shi yasa muke zuwa sallah, shi yasa muke zuwa muna sallah, to muna fatar Allah ya karɓi sallolin namu, ya gafarta mana, ya ba mu aljannarsa cikin rahamarsa. To Allah ya ce sharadi shine fal ya'mal amalan salih, fal ya'mal amalan salih, mutum ya aikata aiki, aiki managarci, aiki na kirki, aiki na ƙwarai, aiki wanda Allah ya yi umarni a yi shi, aiki wanda manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni a yi shi, ya yi bayani, ya aikata, ya ce aikata. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Kada mutum ya kuskura ya haɗa, ya yi shirka da ibadar da yake wa Allah tare da wani daban. To nan ne fa ake samun inda a gizo yake saƙa wurin wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Mutane da dama wato sun fada cikin shirka saboda tana da faɗi. Ana mana bayanin ta koyaushe, shine kamar tururuwa cikin duhun dare tana tafiya a kan dutse kuma ana ruwan sama. Idan za a gane shirka, za a iya gane tafiyar tururuwa cikin duhun dare kuma ana ruwan sama. Ko mutum ma yake tafiya cikin duhun dare ana ruwan sama, kana majin shi? Eh, ga duhu, ga ruwa, ga tsawa, ga hadari, amma za ka gane? To balai tururuwa. Ma'ana abu ne wanda yake ya kamata mu hankali, mu kiyaye Allah da shi. Shirka, kana bauta Allah kuma a lokaci guda ka mai da al'amarinka ga wani wanda zai biya maka buƙatarka. Ka dogara ga Allah 100% ba, sai ka haɗa da bokaye, miyagun malamai, masu sihiri, masu ciya, je ka kawo kaza a yanka kaza, je a bizne kaza, je a tona gawa ai kaza, je a buɗe bakin gawa a saka laya a rufe, je a kama raƙumi ko abin nan, ko sa ko doki, a haƙa rami a bizne da ransa, dan ɗaya ka samu wata biyan buƙata a duniya. Kuma sai a ganka masallaci kana ta sallah. Wannan bai faru. Wasu ma mutane suke ci, mutane suke ci, suke kama ana yanka musu. Yes, kuma suna sallah. To kaga wannan baya da kyau, wannan shirka ne. Ka yi haƙuri da abin da Allah ya baka, ka yi ta roƙo Allah ya wadata, ka yi ta roƙo Allah ya wadata. Ba dole ne kowa ya zama mai arziki ba rana guda, ba haka Allah ce. Walau basata Allahu rizqa li ibadihi labagaw fil ard. Da Allah ya shimfiɗa arziki ga kowa a cikin ƙasa, da an yi ta girman kai, da an yi ta jidali, da an yi ta husuma, da an yi ta kashe-kashe. Amma Allah ya yi kowa, idan ka haƙura da abin da ya baka, ko baka da komai, sai wannan ya sanadin shiga aljanna. Asali ma su wane ne aka ce za su fi cika aljanna? Eh? Talakawa. To saboda me kake ta dagewa, kake ta tsafi, kake ta shiga nan fita nan, kashe mutane, Sai ka arziki. Ka kaga kenan menene rabonka ne na lahira kake kawo abinka a nan duniya, ka ci abinka ka suɗe, ka je lahira ba rabo. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Da kuma shi wannan shirka din shine Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru lima duna zaka liman yasha. Allah baya yadda, baya yafewa, baya yafewa ai shirka da shi. Ana bauta masa kuma kana ana maka duba, ana baka sa'a. Kai baka yadda ka zo nan masallaci a ce Allah ya biya buƙata, baka son wani, baka son wani. Sai dai ka da so ka samu wanda zai ce a je a samo bakin sa, a je ai kaza, a je ai kaza, a je a sata jariri, a je ai wane ne, ai wane. Shi kake so buƙatar ka tafi. Allah ya kiyaye. Saboda haka ɗan uwa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani, ya ce Allah subhanahu wata'ala ce, hadisi ne ko da shi kuma wanda yake ƙarfafa waccan aya. Allah ce ana aganat shuraka'i ana shirki, man amila amalan asharaka fihi ma'i gari taraktuhu wa shirkahu. Allah ce shine mafi wadata da ai shirki da shi daga komai. Duk wani mai shirki to Allah shi ya wadata da shi, ba ruwan shi da shi. Duk wanda ya aiki, duk wanda ya aikata wani aiki, man amila amalan asharaka fihi ma iya gari, ya tara wani da ni a cikin shi, tarakatuhu wa shirki. To Allah ce na bashi da shi. Allah ya ce ya bar mutum da shirkansa ya ta yi. To wannan shirki bancin wayancan zahiri da aka sani, to akwai shirka har cikin ibada, har cikin ibada, har cikin sallah da ake, har cikin azumi, har cikin zakka. Haka wannan ta yi, inda akwai hadisi na Abu Huraira wanda da yana ba da labarin sai da ya suma, sai da ya suma saboda mutum uku, da makaranci alkur'ani ko da wanda ya yaƙi fi sabilillahi, menene guda, da mai dukiya wanda ya cire, jazakumullahu khair. Haka da aiki ne na alkhairi. Aka zo ana rabon lada, ana sa mutane aljanna. Aka raba aka gama, su uku suna za su je wuta. Mai karatu alqur'ani ya zo ya ce, ya Allah, ni ai na karanta Qur'ani, na karanta, na karanta, na yi kaza, na yi kaza. Tace eh duk kai, amma dan wa kai? Ai dan a ce ka iya ne, dan a ce ka iya ne, dan a yaba ka. Ba ai ba, ba a yaba ka ba, ba a ce ka hi kowa, kai ne ka hi kowa iya karatu, kai ne ka hi kowa kaza kaza. Shi an yi sai to kaga ba dan kai ba. Sai ai me Allah ce sai a ce ga wuta ne ya kama hanya za, inna lillahi wa inna. Sai wanda ya je ta jihadi, ba abin da ya fi jihadi wahala, musamman ma irin wancan na lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ake zuwa gaba da gaba, jiki da jiki, takobi da takobi, buga na buga, ayi ayi mutum ya kashe kafirai, wani a kashe shi, kaza kaza, gashi nan ko fama. Ba irin ta yanzu kana kwance cikin gidanka cikin AC, motar ka AC, lafiyar ka lau, wai kai jihadi kake. Wani jihadi? Ina jihadi yake? Ga waɗanda suka bar gidajensu, wane ne suka yi tafiya suka je can aka kashe su, suka kashe. Sai a raba shi ma, ya Allah, na yi jihadi kuma har a can aka kashe ni, ina suna zama cikin shahidai, gashi ban san matsayi na wace.
Ai kai ba dan da kai ba, dan a ce kai jarumi ne, kai jarumi ne. Ba an faɗa ba, ka yi suna. Shi ma yami ya shirka da Allah wurin wannan aiki da sai a ce masa shi ma wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi. Haka duk wani aiki na musulunci, na alkhairi, na Allah da ka ɗauke shi daga Allah, ka yi dan a yaba maka, dan ka yi suna, dan ka samu yabo, to shine sakamakon sa. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Muna wannan faɗakarwa ne domin kada mu yi hasara ayyukan, domin Allah ya kare mu daga yin hasara. Kada mu ɗauka dan muna ibada kuma za mu je mu yi duk abin da muka ga dama. Haka ma shi ma mai dukiya, abin da ya ciyar ya zamanto ya ciyar ne dan Allah, dan ɗaukaka musulunci, domin Allah ya ce ai wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar domin ɗaukaka addinin Allah. Duk abin da za ka yi, ka yi dan Allah, ka taimaki ‘yan uwanka, ka taimaki talakawa marasa shi, ka taimaki addini, ka gina masallatai, ka gina makarantu, ka kafa famfunan ruwa da bohol da bohol, ba wai rijiya ba ka je kana mutu. An wuce yayin rijiya saboda Allah. An yi amfani ne da kalmar rijiya don wancan lokaci rijiya aka sani. Yanzu za ka wa rijiya nan Kano Estate. Eh? Ka je ka wa mutane bohol, ka je ka gina mutane makaranta, ka je ka gina mutane asibitoci, duka ka yi don Allah, kuma ba don siyasa ba. Ba ka zo ka yi su a ce nan gaba kana nihin ka tsaya takara. Akwai masu yin haka nan. Kuma da yawa sai lokacin takara ya zo ne, duk wanda ya mika kokon baransa sai kaga an biya masa bukatarsa. Wani garin da baya zuwa, amma dai yana takarar kila shugaban ƙasa ko sai ka gaje da wani bala'i ya faru sai ce ya bada miliyan kaza. Amma shekarunsa na bai taɓa ma zuwa jihar ba ya ba su kyauta. Ba ma ya je ya ba su kyauta ba, ko a yi musu bala'i bai ma taɓa fitowa cikin gidan rediyo ko talabijin ko a jaridu ya musu ta'aziyya ba. Amma sai buƙata ta zo da zai yi takara, zai tsaya takara, sai ce ya aika miliyan kaza, ya aika kaza. Allah ba mu ganin wannan? Eh? Muna gani. To dan Allah ne aka yi? Ba dan Allah ne ba. Saboda haka bai da lada wannan aiki. Idan aka ci zaɓen aka haye mulkin, kun taɓa jin an sake biyo a garin in wani bala'i ya faru an kai musu kuma gudunmawa ko ta'aziyya? To duk wannan duk misalai ne na cewa akwai masu ciyar da dukiyarsu don wata manufa, to kuma manufar a canza ta tsaya. Yes, a canza ta tsaya. Haka ga mutum ya tara kuɗi bai san ma yadda zai yi su. Amma sai lokacin da ya sa ƙudurinsa na cewa zai tsaya takara, sannan za ka ga yana ta fitowa. Ga wani ƙungiya ta taimaka wa matasa, ta taimaka ma zawarawa, ga ta taimaka ma gajiyayyu, ga ta taimaka ma wane ne ‘yan TikTok, eh? Eh, ga ta taimaka masallatai da makabarta. Sai ka ga yana ta ayyuka kala-kala, yana gina masallatai. Eh? Amma don mene yake yi? Domin lokaci ya zo na tsaya takararsa a ce ai mai taimako ne kaza kaza. Zai biya bukatarsa. Yana biyan bukatarsa kuma me zai fara yi? Kuɗinsa zai fara cirewa. Ai masallatai ga abin da ya kashe wajensu, bari ya zabci. Wayannan gajiyayyu ga abin da ya ba su, bari ya kwashi. Haka haka. Sai ku kuma ku zo kuna da san wai zai muku aiki. Wani aiki zai muku? Ya riga ya gama aiki ya saye ku. Ya riga ya gama aikinsa ya saya. Domin da fitowa ya yi da babbar rigarsa ya tsaye ce don Allah ya zaɓe shi ba mai zaɓensa. Ko ba haka ga wata malam? Da tsaya ya ce ai shi ya yi aiki ya gama ya yi kaza kaza. Lokacin da yana aiki ga abin da ya ga mutanen da ya samar ma aiki, ya yi kaza ya kaza ya kaza. Ya rinka yin haka ne ya wuce gani mutum nawa za su biyo shi, mutum nawa zai samu a bayansa.
Ba zai samu ba, ba za ku zaɓe shi ba. Amma wannan da ya zo da hannunsa da shuni da kunkunansa da taliyarsa, ba shi ne yake ba mutane taliya? An talautar da mutane. Dole su zo, ko ka ce kada su karɓa, kai dole su karɓa ma, dole su karɓa, su karɓa, mutane su karɓa abin shi. Amma abin da ake so, ka dubi mutumin kirki ka zaɓe shi, ka dubi mutumin kirki ka zaɓe shi. Duk wanda ka zaɓa ba na kirki ba, ka taimaka ga duk abin da ya biyo daga baya. In ma ka zaɓa na kirkin, ko a matsayinsa musulmi ko a matsayinsa dai ba musulmi ba dai, kana yi masa zaton na kirki ne, ya zo ya yi abin da ba haka ba, da shi da Allah. Ai mun karanta wannan kwanan ba. Da shi da Allah, Allah zai tambaye shi. Sai ka gama naka. To su ne ake nuna mutane cewa ko aiki na ibada to ya zama to an yi shi me? An yi shi don Allah. Domin duk aikin da ba na Allah ba, Allah baya so, baya so. Allah ya samu dace. To ko mutum ya nuna wato soyayyarsa zuwa ga Allah da yin ibada don Allah, saboda Allah ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Muna cikin suratul Bayyina. Su bayi na Allah, Allah bai umarce mu ba da komai face mu bauta wa Allah muna tsarkake addini, mukhlisina lahu ad-din. Muna tsarkake addini dan Allah, dan shi kawai muke, dan Allah muke addini, ba dan mutane ba, ba dan wani ba, ba dan biyan wata buƙata ba. Sai dai bayan ka gama ibadar ka kai komai, aka zo da ƙarshe ka roƙi Allah. Ka zo roƙi Allah. Ina fata an gane. Duka annabawa alaihi salam, addu'o'i suka yi, addu'o'i suka yi. Ba za ka taɓa ji a cikin wani littafi a cikin Alkur'ani ko wani labari ba cewa annaba ba addu'a suka yi wa Allah ba. Addu'o'i kuma na a cikin Alkur'ani da yawa, ba za ka ma iya su ba. Duk wata matsala tamu akwai wata addu'a da wani annabi ya yi. To idan kana da irin wannan matsalar, kai wannan addu'a ka dage, bi iznillah Allah zai biya. Babu irin wata matsala da za ta faru ga ɗan adam wadda annaba ba su irin wannan addu'a ba. Da dukiya ce akwai ta, da ‘ya'ya ce akwai ta, eh? Da neman abin nan iyali ne, mata ta aure ko miji na aure, duk akwai su. Eh? Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Akwai gama gari irin na duniya da lahira, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Idan taro ne aka yi muku ko aka yi maka, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ka fada ne cikin wata matsala tsundum, ya za ka yi ka fita? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kowace addu'a wannan wani annabi ne ya yi ta daban-daban. Kowace addu'o'i idan ka bi su a cikin Alkur'ani, wani manzo ne ya shiga wani matsala ya yi. To duka suna ba wani zai ya bi wata hanya wadda ba wadda Allah ya umarce shi ba cikin su, babu. Saboda haka shine abin koyi gare mu, manzo sallallahu alaihi wasallama da annaba alaihi salatu wassalam. Saboda haka ina kira ga mu ƴan uwa musulmi, so Allah mu bauta masa, mu aje kowa can gefe, zama to Allah ne a gabanmu. Allah ya ce wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andada. A gani bana kenan. Daga cikin mutane akwai wanda suka riki wani wanda ba Allah ba Andadan, kamar abubuwan bauta masu wanda suke so. Yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su kamar yadda suke son Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, amma su masu imani na ƙwarai, imani na gaskiya, su sun fi da son Allah. Ashaddu hubban lillah, ashaddu hubban lillah. To haka ake so ga mutum ya zamanto abin da ya fi so a rayuwarsa shine Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala. Domin duk ƙarshen mu ina zuwa lahira, zuwa ga Allah. Ilallahi marji'ukum jami'a, zuwa ga Allah subhanahu wataala makoma mu take baki ɗaya. Saboda kada mu yadda duniya ɗin nan da Allah ce ma mata'ul hayatud dunya illa gurur, rudi ne take da sa, domin muna son ta. Kowa yana son duniya, mun sani kowa yana son duniya domin rufin asirinsa, amma kada ya sa a kauce ma hanyoyi na halal, kada a kauce ma hanyoyi na sunna, kada a kauce ma hanyoyi wanda Allah ya ce abi, kada a kauce masu. Allah shine Razzaq zul quwwatul matin, shine mai azarta mu. Muna fata Allah ya azarta mu da alkhairinsa cikin sauƙi. Abubuwan da suka yi mana tsanani, Allah ya mana maganin su. Ya Allah ya biya mana buƙatun mu duniya da lafiya, ya taimake mu. Irin wannan wulakanci da yake faruwa da abin da ya aka, to Allah ya mana maganin su. Abin da muka ƙa daidai, Allah ya ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Allah ya gafarta ma iyayenmu, kakannin maza da mata. Allah ya masu rahama. Mu kuma Allah ya karɓi ayyukanmu na alkhairi, ya ba mu cika da imani, ya ba mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi.